Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Sarauniya Jiha, littafi na shida. Wannan ne Shehu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Jama'a, kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa yadda za a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ko da Malina ta ji alwashi gami da rantsuwa na masoyinta Shrek da masoyinta Shrek ya yi na cewa sai ya tunkari dajin Inkal domin ya mallaki hular daraja wanda ta gagari manyan jarumai da hatsabiban bokaye da manyan sarakuna. Sai ta miƙe ta ce, "A'a masoyina, lallai ina son ka ne so na haƙiƙa, ba ko kai bawa ne ko ma ba ka kai darajar bawa ba, to ni dai kai nake so kuma da kai zan rayu. Saboda haka bana buƙatar ka je ko ina domin ka nuna ma duniya jarumtarka." Shrek ya ce, "A'a gimbiyata, wannan ba magana ba ce akan jarumta, magana ce akan wane ne zai iya kare mutuncin mahaifansa. Ni ban da iyaye, amma kuma zan kare mutuncin surukina." Ya kalli 'ya'yan sarakuna da attajirai ya ce, "Shin ko akwai wanda zai kare mutunci da ƙimar mahaifinsa?" Shiru, babu wanda ya tanka masa. Madina ta riƙe hannun Shrek tana cewa, "A'a, kai ma ba inda za ka." Ai sai attajiri Masdudu ya miƙe ya daka Malina tsawa ya ce, "Ke 'yata, lallai ki bar shi ya tunkari tsibirin Inkal domin ya sanya ni alfahari kuma ya rufe bakin sarakuna da attajirai da 'ya'yansu domin sun kasance lusarai." Ya dubi Shrek ya ce, "Kai surukina, ka shirya ka tunkari aljanu da rayuwar mutane domin ka zamo sarki a wannan yanki." Kawai sai Shrek ya yi wani fito, take wani baƙin doki ya keto cikin dandazon mutane. Ya zo gaban Shrek ya yi rimi gami da haniniya, sannan ya jire Shrek ya daka tsalle ya ɗare bisa dokin, sannan ya zaga takobi ya ce, "Ya ku taron jama'a talakawa masu kallo, lallai ku shaida ba zan ƙara ta ƙasar Balwan ba har sai na mallaki hular daraja." Jama'a suka ɗau ihu da tafi, shi kuma saki linzamin dokin sai ya fita a guje tamkar fitan kibiya, ya nausa yammacin duniya da niyyar zuwa tsibirin Inkal. Tafiya yake a guje kamar zai kure duniya, sai da ya kwanaki 70 yana kiɗa dazuzzuka da ƙoramu, yana tsallake manyan duwatsu har ya isa wani kurman daji ya ji. Har ya isa wani kurman daji da jini mai cike da manyan daji ne mai cike da manyan itatuwa ga sarƙaƙiya game da manyan ramuka da kwazazzabai. Yana kuɗawa yana ratsa dogayen tsaunuka masu ban tsoro. Kwatsam sai ya ji wata murtuƙeƙiyar igiya ta sarƙafe shi. Kafin ya yi wani abu, wata ma ta sarƙafe shi. Cikin ƙanƙanin lokaci igiyoyi marasa adadi suka ɗaure shi tamau, aka fusgo shi akan dokinsa ya faɗo ƙasa wanwar, aka shiga jansa a bisa ƙayoyi da ƙananan duwatsu. Sai da ya fita a hayyacinsa, jini ko ta ina a jikinsa, tsananin wuya da azaba sai da ya suma. Kawai ya farfaɗo ne ya gan shi a gaban wata baƙar mace tana sanye da kayan sarauta irin na arnan daji, ranta a ɓace, sannan ga wasu furɗa-furɗan dakarun maza da mata suna riƙe da miyagun makamai. Sannan baki ɗaya arnan dajin nan sun kasance ne tsirara, kawai al'aurarsu ne a rufe. Mazan suka zura ta a wani ƙaramin gora sai su ɗaure a goran a ƙugunsu, inda matan su kuma suke rufe al'auran nasu da ganye. Yawansu zai kai 10,000. Shrek ya miƙe ya kalli sarauniyarsu ya ce, "Ya ke wannan shugaba, shin wani zunubi na aikata muku da kuka kawo ni nan? Lallai ku sani ni baƙo ne a wannan yanki naku. Ina roƙon ku da cewa in har na muku wani laifi, to ku yafe mini." Sarauniya take ce dariya, a ƙarshe ta ɗaure fuska sannan ta daka mashi Shrek tsawa ta ce, "Kai wawa mahaukaci, lallai ka sani san ba ka yi mana laifi ba. Kawai ma ka taimake mu ne." Shrek ya ce, "Idan har na taimake ku ne, to me zai sa ku wahalar da ni har sai da na suma?" Sarauniya ta ce, "Kai wawa ne, to ai yanka ka za mu yi kamar rago domin yin haka hakika da namanka yanka ka za mu yi kamar rago. Domin yin haka da namanka ga matar da na Yarima Kurja da ta haifi 'yan biyu." Ko da Shrek ya ji haka sai ya ji wani sabon ƙarfi ya zo masa, ya ji kamar zai iya yaƙan mazajen duniya. Sai ya kurara ihu ya ce, "Kai tsinannu, lallai ku sani kun yi kuskure na farko, amma kada ku ƙara na biyu, za ku hallaka." Sarauniya ta fusata ta ce, "To bari mu ga irin baiwanka." Ta yi tsawa ga dakarun ta ce, "Kai mazaje, ku daddatsa min naman mutumin nan dankali." Ai sai dakaru maza da mata suka ɓarka ihu suka yi kan Shrek, shi ma ya ce, "Gani nan a gare ku tsinannu." Nan fa yaƙi ya sarƙe, masifa ta ƙullu inda aka fara misayan takubba. Arnan dajin nan suka kai ma Shrek miyagun sara da suka, yana karewa gami da gocewa gami da maida musu da martani. Wani abin tashin hankali shine ko da Shrek ya yi nasarar saran arnan dajin nan ko ya soke su, to fa sai ya ji su kamar namijin dutse ya soka. Kwata-kwata kaifi da tsini ba sa tasiri a jikinsu. Ya soki duk inda yake.
Ya soki duk inda ya kamata ya soka, haka ya sari duk inda ya kamata ya sara, amma duk sai ya zamo a banza. In ko ya kuskuren gabza musu duka da hannu, to ba sai ya ji wani zafi da raɗaɗi da zogi kamar ya doshi bahagon dutse. Nan fa hankalin shi da gunzuma, ya rasa inda zai bullo ma arnan dajin nan. Tunaninsa ya ƙure, lissafin sai canza. Ana wannan ɗauki ba daɗi ne wani baƙin arne ya lafta ma Shrek sara a gadon baya, bayan sai dare jini ya feshi. Tsananin zafi da zugi game da raɗaɗi ya ratsa Shrek, ya kwarara ihu, ya sa ƙafa ya banke shi. Take Shrek ya kife a ƙasa, bakinsa da hancinsa na zubar da jini, inda ya ga duniyar ta fara jujjuyawa, ya fara ganin uku a huɗu. To a lokacin ne arnan dajin suka kewaye shi, sannan a lokaci guda kuma a tare suka rabka ihu game da ɗaga makamansu za su yi ma Shrek rubdugu. Lokacin da Shrek ya kwarara ihu, wani arnan daji ya kafa da ya sa ƙafa ya banke shi, Shrek ya kife a ƙasa, sai arnan dajin nan sai kewaye shi suna jujjuya makamansu, suna kewaye da shi suna ambaton waɗansu kalamai. Shrek ya yunƙura ya miƙe ya ƙare masa kallo, sannan ya nazarin faɗansu na baya, ya tuna duk inda ya sara arnan dajin da kuma guraren da ya soke su, amma sam ko ƙarra ne bai yi musu ba. Wannan sannan ya tuna akwai aiki a gabansa na karɓo hular daraja domin cika alwashin da ya yi a gaban miliyoyin al'umma. Sai ya gyara tsayuwar, sannan ya ɓarka ihu mai razanarwa dankali, ai kamar ya gayyaci arnan dajin nan. Sai suka yi kuwa suka afka da miyagun hare-hare. Take sabon yaƙi ya ɓarke, wata masifan ta ƙullu. A wannan karan jarumi Shrek ya sauya salon faɗa domin ya daina kai ma arnan nan hare-hare. Kawai yana gocewa ne game da zillewa, sannan yana nazarin wannan yaƙi. Kwatsam wani ƙato ya kawo mai wani makahon sara. Shrek ya goce, sannan ya kai ya yi ƙasa. Ya sa takobi ya zabtare al'auran arnan dajin da ke cikin gora dankali, ai sai ya yanke ta, inda tsananin zafi arnan dajin ya kwalma ihu ya faɗi matacce. Wannan lamari ne ya sa arnan dajin nan suka razana suka ja da baya gami da zuba ma Shrek idanu. Shrek ya murmushi, ita kuwa sarauniyarsu ta kwarara ihu ta ce, "Kai tsinanne, lallai yau mutuwa a gare ka dole ne, domin tsawon shekaru 100 kenan rabon da na ga mutuwar jarumi na a gabana, amma yau ka kashe min dakare na guda ɗaya." Shrek ya daka mata tsawa ya ce, "Ke tsinanniya, lallai ki sani ba wai dakaren ki ɗaya ba, ina mai rantsuwar jarumtata da ke daga ke har jama'ar ki babu wanda zai rayu, dukkan ku yau sai kun mutu." Sarauniya ta kwalma ihu ta yi wa jama'a da tsara ce, "Kai mazaje, ku kashe min sakarin nan." Take suka kwalma ihu suka afka ma Shrek da mugun nufi. Kayya, a wannan karon sun ji masifa kuma sun gamu da ajalinsu, domin kaman kiyashi haka Shrek ke tura su kiyama, koɗawa ta cikinsu yake yi yana yanke musu mazaƙuta game da farke ƙirazansu. Gurin ya rugunsume da ihun mazaje game da karafkiyan takubba. Kayya, masifa ba kyau. Ai cikin daƙiƙa 100 Shrek ya yi fata-fata da arnan dajin nan, wanda saboda tsananin masifa ya sauke musu tilas suka ja baya suna ma Shrek kallon aljani. Inda ran sarauniyarsu ya ɓaci, ta kwarara ihu game da daka musu tsawa, amma sai suka kasa motsawa. Shrek ya ce, "Ke sakarya, dakarunki sun karaya, sam ba za su iya aikata min komai ba. Shin za ki miƙa wuya ne ko kina buƙatar mu gwabza yaƙi domin bambance mai sarauta tsakanin ni da ke?" Sarauniya ta cika ta baɗe ta yi kamar ta fashe, sai ta zara takobi ta ce, "Kai tsinanne, lallai yau ce ranar mutuwarka. Idan har ka gano lagon jama'a ta kashe su, to fa ni baka san tawa ba." Sai ta kwarara ihu ta yi kansa tana rori, sai shi ma ya kanta, suka yi wani irin haɗuwa ta manyan jarumai. Kwatsam suka sarƙe da yaƙi, ta kawo ma Shrek sara ya goce, cikin hanzari ya gabza mata sara a ƙirji. Tuni burma ƙirjinta jini ya yi waje. Kafin ta ƙara yunƙuri tuni ya sa ƙafa ya banke mata, ya tuni ya sake ɓarka mata sara a ƙirji, ya fasa ƙasusuwan ƙirjin nata. Ai bata samu damar ihu ba, kawai ta sulale ne a ƙasa matacciya. Kayya, jama'ar tana ganin haka sai suka zubar da makamansu yaƙin. Sannan suka faɗa daji a guje domin neman tsira. Shi ko Shrek sai ya gyara ɗamaransa ya gaba, ya sha matuƙar wahala kuma ya galabaita, ya ci azaba a hannun sarakunan aljanu da mutane. Amma a ƙarshe ya isa wani babban ruwa, ya kai ya kawo, inda ya sadu da wani tsoho mai suna Darkan, inda tsohon ya faɗa masa wasu abubuwa guda uku. Na farko ya ce, "Ka sani ya kai Shrek, kana dab da cin nasara, amma sai ka ƙara rage dantse domin ruwan kawai za ka tsallake ka sadu da burinka. Sannan ka sani wannan ruwan daidai yake da ta ajali, domin babu wata rai baƙuwa da za ta shige shi face ta halaka. Tabbas tarihi ya nuna babu wata baƙuwar halitta da ta taɓa haure wannan ruwan. Sannan ka sani ko da ka yi nasarar mallakan hular daraja, to fa za ka yi rikici da sarauniya Jaha, domin ba za ta ƙyale ka ba." Kawai sai tsohon ya ɓace. Shrek ya zare takobinsa ya girgiza, ya girgiza ya ce, "Lallai babu wani rai ko mutum ko Mutum ko aljan, ruwa ko iska da zai hana ni ratsa wannan ruwa, domin ko wane ne ce zai shiga tsakanina da burina, to fa sai na tura shi ƙiyama. Ya ƙare ma ruwan kallo sannan ya ce, domin tsallake wannan ruwa ina buƙatar jirgin ruwa. Take ɗauko wani gatari ya fara duban manyan itace domin ƙera jirgi. Har ya kai kan wani ƙaton itace, ya ɗaga gatari ya sari itace, kawai sai ya ji an rabka ihu an ce, wayyo, ya sare min kan ɗana, kuma ba makawa shi ma sai na sare kansa. Ko da Shrek ya duba gatarinsa sai ya ga jini na ɗiga, ya kalli bishiyar daidai inda ya sara sai ya ga jini na kwarara a saman bishiyan, kuma hawaye ne ke zuba sharaf sharaf kai. Lokacin da Shrek ta ƙarƙare ya sari ƙatuwar itacen nan domin ya kada ita ya haɗa jirgin ruwa, sai ya ga jini a gatarinsa, ya dubi inda ya sara sai ya ga jini na zuba. Ko da ya ɗaga kansa ya kalli saman bishiyar nan sai ya ga itaciyar na zub da hawaye. Dan ƙari Shrek ya ja da baya sai aka kwarara ihu, sannan aka riƙa ambaton wasu kalmomi harɗaɗɗu. Kawai sai baki ɗaya itatuwan da suke kewayen gurin suka kama kaɗawa suna wani juyi game da rangaji. Kawai sai wasu tika-tikan aljannu suka riƙa durowa daga kan bishiyoyi suka kewaye Shrek suna muzurai kamar sa ci babu. Can babban su ya duro, wani rikeken ƙato ne mummuna na ƙarshe. Ya kwarara ihu a ƙarshe ya daka ma Shrek tsawa ce, kai banu Adam, lallai ka sani a garin shishshigi da karambaninku na 'yan Adam ka kashe ɗan autan sarauniya Bakiya, kuma kai ma sai ka mutu, domin Inna Baƙiya da kanta za ta yi ma hukunci tsinanne. Shrek ya ce, a'a, lallai na muku laifi ne bisa kuskure, domin ni ba na ganinsa shi kuma yana ganina, to me yasa bai gudu ba? Wannan magana ta ɓata ma shugaba Kudas rai, ya kurara ihu ya yi tsawa ga jama'ar sai yana cewa, kai jama'ar aljannu, ku kama wannan bil'adaman ku ɗaure shi domin ya ɗanɗani azabar Inna Baƙiya. Sai dakarun aljanu suka yi ruri suka yi kan Shrek, inda shi kuma ya yi jifa da gatarinsa hannun, ya yi jifa da gatarin hannun, sannan ya zaro wasu dogayen takubba ya afka ma jama'ar aljannu da azababben yaƙi mai taken ƙare dangi, domin wani sabon salon masifar yaƙi yake soke musu ta yadda tsananin masifa aljannun ke kashe kansu da kansu. Bala'i. Lallai fitina a kwance take kuma mai taho da tsinanne ne. Kisan kiyashi jarumi Shrek ke ma aljannu game da kisan gilla, duk inda ya kutsa sai dai gawawwaki ke zuba. Duk inda ya kutsa sai dai gawawwaki ke zuba ƙasa. Ƙasa ta jiƙe da jini. Kai ya aiko da shugaba Kudas ya ga masifar da Shrek ke sauke ma dakarunsa, sai ya kwalma ihu ya daka tsalle, sai gashi a gaban Shrek. Kafin Shrek ya wani yunƙuri tuni aljani Kudas ya kife shi da mari. Tsananin zafin marin sai da ya ga taurarin mutuwa ya ruɗe game da fita a hayyacinsa. Aljani ya sa ƙafa ya banke shi. Shrek ya baya zai faɗi, sai dakarun aljanu suka damƙe shi suka yi masa ɗaurin huhun goro, suka gurfanar da shi a ƙasa. Shugaba Kutas ya ce a gabato da jiragen ruwa. Take a kawo jiragen ruwa. Shugaba Kutas ya ce a ɗora shi a jirgi mu kai shi fadar Inna Baƙiya, ita ce za ta yanke mar hukunci a bisa zunubin da ya aikata mata. Ko da Shrek ya ji cewa aljanun nan ruwan za su ƙetare da shi, sai ransa ya fari, sannan ya samu natsuwar tafiya. Tafiyar sa'a 2 suka yi a cikin ruwan nan suka haure, inda suka iso wata tsohuwar masarauta aka gabatar da shi a gaban Inna Baƙiya. Ta ƙare ma Shrek kallo sai ta ce, kai banu Adam, lallai taurin kanka ya kai taurin idonka. Lallai taurin kanka ya kai taurin idonka ya yi, tunda har ka baro nahiyar ku ta mutane ka shigo duniyar aljannu kuma ka kashe min ɗan autana. Shrek sai ta zaro wani baƙin mashi mai tsini ta soka ma Shrek a ƙirji. Tsananin zafi sai da ya yi ihu da kururuwa, amma sai ta ci gaba da dannawa har jini ya fara ɓulɓulowa. Ta zara mashi sannan ta kafa bakinta a kan raunin ta kama zuƙar jinin Shrek tamkar yaro na zuƙar nonon uwarsa. Tsananin zafi da zuƙi, Shrek ya ji kamar tana zuƙe komai na jikinsa. Take riƙa kwarara ihu. Take dinga kwarara ihun neman taimako, amma ina, sai ga ta sha jinin sai sannan ta ɗaukinta bakinta dumu-dumu da jini, sai ta bushe da ta ce, lallai a haka sai na zuƙe jinin jikinka baki ɗaya domin ka san girman zunubin da ka aikata mana. Ta yi umarni da a ɗauke shi a kai shi kurkuku a ajiye shi. Take aljannu suka yi gaba da shi aka jefa shi a wani ɗaki mai tsananin duhu ta yadda ko tafin hannunsa baya iya gani. Baki ɗaya jikinsa ba ƙarfi, ya yunƙura zai miƙe amma sai jijiri na ɗibarsa zai faɗi sakamakon jinin da Inna Baƙiya ta zuƙa. Kawai sai ya koma ya zauna, zamansa ke da wuya sai ɗakin ya gauraye da wani haske, sannan a hankali wata kyakkyawan aljana ta bayyana. Shrek ya zuba mata ido sai ta ce, barka ya jarumi Shrek. Shrek ya ce, wace ce ke kuma mai ya kawo ki?
Aljana ta ce, "Sunana Zaharira, kuma na zo ne in taimake ka." Shirek ya ce, "Ta yaya zan yarda da ke alhalin ina sane da munafunci da yaudara irin naku na aljannu?" Zaharira ta ce, "Ka sani ya kai Shirek, da wannan masarauta tana ƙarƙashin kulawar mahaifina ne, amma sai Inna Baƙiya ta yaƙe shi ta kashe shi bisa zalunci, ta karɓe sarauta, sannan ta sa aka kame baki ɗaya dangina aka ɗaure, ni kaɗai da na nasarar gudu na ɓuya a wata tsohuwar rijiya. A kullum sai na yi yunƙurin ɗaukan fansa, amma abin ya fi ƙarfina. Tabbas kai ne za ka taimake ni ka cika min burina, ka kashe aljana Baƙiya, sannan ka ƙwato min dangina." Shirek ya ce, "Ta yaya zan iya yaƙi da wannan shu'umar aljana mai tsananin tsafi da siddabaru? Gashi ta zuƙe min jinin jikina, gaɓoɓina sun yi rauni, ƙasusuwana ba ƙarfi, hatta tsayuwa ma ya gagare ni." Aljana ta ce, "Buɗe bakinka." Take Shirek ya buɗe bakinsa, ta yi ta nuna shi da yatsa, take wani haske ya riƙa shiga bakinsa da idanunsa, hancinsa da kunnuwansa, inda ya ji wani masifaffen ƙarfi ya ratsa ilahirin jikinsa. Ƙarfin ka tsananin shigan ƙarfin ya ji kamar ƙasa ba za ta iya ɗaukansa ba, ya ji kamar zai iya yaƙan mazajen duniya, ai sai ya taƙarƙare da kwarara ihu. Aljana ta ɗauke hannunta, hasken ya ɓace, ta ce, "Ka sani ya kai Shirek, lallai gobe Inna Baƙiya ta turo a ɗauke ka domin ta ƙara zuƙar jininka. Domin so take ta kashe ka ta hanyar ɗanɗana maka baƙar azaba. Saboda haka ka yi duk yadda za ka ƙwaci wuƙar hannunta, domin da wannan wuƙa ne za ka iya kashe ta. Sannan akwai wasu takubba guda biyu da suke rataye a jikin tambarin masarautar ƙasar nan. Ka yi duk abin da za ka yi ka mallaki ɗaya, to za ka yi galaba a kan maƙiyanka. Sannan ni kuma na ma alƙawarin zan ɗauke ka in kai ka tsibirin nan dama tsibirin da hular daraja take domin cika burinka. Ni kuma." To jama'a, a nan littafin Sarauniya Jaha littafi na shida ya zo ƙarshe. Za ku je mu a littafi na bakwai in Allah ya kai mu gobe. Kada a manta a yi mana subscribe sannan na alaman ƙararrawa domin a duka sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Ne Shuraihu Usman da na karanta kuma na gabatar ke cewa bismillah, sai kun ji mu.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.